Gaskiyar magana. Barka da fitowa.
Yallaɓai, barka da zuwa.
Lafiya dai ko? Tun ɗazun an ce wai kuna ta jira na.
Akan gaskiyar magana ne, me zaka ce da gidajen aure?
Musamman ma yallaɓai, maza masu dukan mataye.
A'a, ƙyale wannan. Wani lokacin laifin matan ne. Ba su da tarbiyya, babu biyayyar ladabi ga mazaje. Lokacin neman aure soyayya ba wacce bata iya ba. Amma bayan auren karya wajen faɗa babu irinta. Ba dama miji ya ce abu, ita lallai sai dai ra'ayinta. Daga zagin mai gida sai bakar magana, su ne aikinta.
Amma yallaɓai, su ma mazan fa kamar da ɗan laifinsu.
Yaya ɗan laifi? Su ɗin ma suna da babban laifi. Gaskiyar magana. Wani ma shi mai gidan bai san mene suturar yara ba, bai san ci da shansu ba, ko kuɗin magani bai san wannan ba. Sai in dare yayi dare sannan matsayinsa yake dawowa. Matan ga nema, wasu kuma mazan ga lalatarwa. Wai ba dole ne ma mataye su dinga raina maza ba?
Yallaɓai, in haka ne to me tushen samun matsalar?
Ku jira ni in ɗan fito, zan yi bayanin asalin matsalar nan. Gaskiyar magana, in ba mu gyara ba akwai matsala.
Okay, to. Aha, yanzu mun shirya da wannan. Zan shiga zan.
Yayi, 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 yayi.
An ce wai kuna ta jira na.
Akan gaskiyar magana ne, me zaka ce da gidajen aure?
Sawa za ka yi a baki.
Maza masu dukan mata.
Akwai matsala wancan darakto na jin yunwa.
Ai ka san ba ta yi.
Ready? Ready? Action! Me sound?
Saki ko mana.
Hawa.